Wannan haɗin ban ɗauke ma kowa ba in dai namiji ne. Mace ce kawai za ta haƙura da wannan haɗin, ba ta da rabo a wannan haɗin. Amma namiji ban ɗauke wa kowa ba, da dattijo, da tsaka-tsaki, da mai mata, da mara mata, da saurayi, da gwauro, da tazuru, duk za su iya wannan haɗin maganin insha Allahu. In dai kana da wata matsala a mararka, in dai kana da wata matsala a mafitsararka wadda take assasa maka rashin jin daɗi a mara, kai wannan haɗin insha Allahu rabbi zai wanke maka mararka tas. Idan kana da iyali za ka yi mana addu'a ta musamman a tsakiyar dare ko kuma ƙarshen dare, domin mun gyara maka zamantakewanka, kuma za ka iya samun kyaututtuka ta inda baka tunani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa waɗanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana abin da muke, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Duk yadda ƙarya take da daɗi, Allah ka ba mu ikon gano ta mu guje mata. Wannan haɗi ne na maza wanda za a taimaka musu ga mutumin da yake da yoyon fitsari, mutumin da yake da saurin fitsari, mutumin da in yi fitsari daga ya tashi wani zai iya biyowa baya, mutumin da yake fitar da farin ruwa idan ya je ba haya ko kuma idan ya gama fitsari, mutumin da yake samun ciwon kwiɓin jiki ko kwiɓin ciki zai iya amfani da wannan, mutumin da yake saurin inzali yayin mu'amala da iyali zai iya yin wannan haɗin, mutumin da ƙuraje suke feso masa a jiki ko a hannu masu ƙaiƙayi zai iya yin wannan haɗin, mutumin da in ya je wanka ya fito wanka zai ji jikin shi ya ɗauki ƙaiƙayi zai iya yin wannan haɗin, mutumin da zai riƙa yin saɓa, hannayensa su riƙa saɓa ko ƙafafuwansa su riƙa saɓa zai iya yin wannan haɗin, mutumin da in dai ya aski sai ƙuraje sun feso masa a wajen askinsa zai iya yin wannan haɗin, mutumin da idan ya yi wato bacci ya tashi zai ji jikinsa kamar an ma dukan tsiya zai iya yin wannan haɗin. Abubuwa ne guda uku, amma ga masu aure su za su fi amfana da wannan domin raya sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗa a farko, duk tsufanka za ka iya yi kuma zai taimake ka, duk yarintarka za ka iya yi in dai wankin mara ne. Abubuwa ne guda uku za a samu. Na farko za a samu tafarnuwa dunƙule uku, ba sili ba, dunƙulanta za a samu dunƙule uku, sai a samu albasa guda ɗaya mai ɗan girma, sai a raba ta biyu, sai a ɗauki rabi, sai a ɓare wannan dattin na bayanta. Ita ma tafarnuwar za a ɓare ta, sai a haɗa ta da wannan albasa rabi. Idan kuma ƙarama ce yar daidai ta yi, to sai a saurara da kyau a ji yadda za a haɗa shi a sha shi. Idan aka haɗa su za a daddaka su ko a yayyanka su. Idan Allah ya sa kana da blender, blender da Hausa wani abu ne wanda ake dama fura wajajen yanzu a zamani, in ka je wajen masu da fura za ga ana sa fura ana dannawa yana juya. Mata kuma suna da shi a cikin gida. To Allah ya sa kana da wannan. In baka da shi, a samu ɗan ƙaramin turmi a haɗa su, a jajjaga su, a jajjaga su, su jajjagu, su haɗe da juna, su haɗe. In blender ne dama wannan kalas ana sawa, za a haɗa a gauraya su, sai a samu me? A samu madara, madara ta ruwa kowace iri, ba a ɗauke maka wannan big bace wannan luna na, in dai madara ta ruwa ce. Idan kuma Allah ya sa inda kake za a iya samun madarar shanu, to za a iya amfani da ita. Abin da ya sa muka saki abin, wasu ba za su iya samun madarar shanun ba, za su iya amfani da madara. Wani ko ba zai iya samun madarar ba, zai iya samun wato madarar shanu. To wannan shi za a sai a samu kamar kofi ɗaya. Idan ka yi blending ɗin, sai a ɗibi wannan madara sai a zuba, sai a ƙara blending ɗin shi, wato a ƙara juya shi. Idan a turmi ne aka jajjaga shi, ana so a jajjaga shi sosai yadda zai haɗe da juna, to shi kuma sai a ɗiba, sai a samu wannan madara kamar kofi ɗaya ko kuma nonon madarar shanu kofi ɗaya, sai a zuba, sai a gauraya, a gauraya shi sosai. Idan aka gauraya shi sosai, sai a samu rariya, a samu rariya irin ta tace ti ko wani ma'abakacin Ko wani abu makamancin haka, sai a tace wannan diddigar. So wannan, bawan Allah, shi ake so ka sha. Da yaushe za ka sha? So ake ka sha shi da safe kafin ka ci komai, da safe kafin wani abu ya shiga cikinka. Don Allah ku haɗa wannan, ku ga irin tasirin da zai yi a cikin jikinku. Mun ba da wannan taimakon, an haɗa, ba a san iyakarsa ba, kuma an samu nasara. To kuma ga kunan yanzu mun fito da shi fili, an ba wa al'umma annabi. Zai taimaka maka. Idan ke kika ji, ki haɗa wa mai gidanki, har in kin san yana da matsaloli a cikin matsalolin da muka lissafa, zai taimaka masa kuma zai taimake ki. Muna fatan za a gwada. Idan aka gwada aka ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Wannan shine ribar kallonka da kuma amfanin datarka da zaka samu ƙaruwa. Allah ya sa mu dace. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shirye mun ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.